To yanzu haka dai 'yan takara na ci gaba da karɓar tikitin tsayawa takararsu, musamman dai daga jam'iyyu daban-daban, ganin yadda tuni aka riga aka fitar da farashin da za a fara sai da waɗannan babur daban-daban a jihohi da kuma faɗin ƙasar nan baki ɗaya. To koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan abubuwan da ake karɓa halin yanzu da kuma 'yan siyasar da ke karɓa, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda yake son jam'iyyar PDP da bai takarar shugabancin ƙasar nan, Alhaji Atiku Abubakar, yana zub da hawaye. Ya ce abin da ya bashi tausayi a ranar Juma'an nan shine ganin yadda jama'a suka yi cincirindo kuma suka sai masa tikitin tsayawa takara na jam'iyyar PDP. Ya ce wannan ba a taɓa yi masa batun takarar da yake tsayawa sai a wannan karan. Ya nuna cewa 'yan Najeriya na buƙatar sauyi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shida 153 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ja hankalin shugabannin jam'iyyar APC a dukkan matakai cewa sai sun ƙara zage damtse idan har suna son lashe zaɓuɓɓukan shekara ta 2019. Buhari ya bayyana haka ne yayin da yake jawabin maraba a wajen taron masu ruwa da tsaki na 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar da ya gudana a Abuja. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya zama wajibi ga shugabannin jam'iyyar su tabbatar da cewa duk matsayar da za su ɗauka ta zama mai amfani ga dukkan 'yan jam'iyyar. A ƙarshe ya jinjina wa shugabannin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Adams Oshiomhole bisa namijin ƙoƙarin da suke yi na ganin jam'iyyar ta ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fitar da miliyoyin 'yan Najeriya daga kangin talauci a shekaru 3 da suka gabata. Osinbajo ya bayyana haka ne a matsayin martani akan jawabin da Firayim Minista Theresa May ta yi cewa Najeriya ce ke da matalauta mafi yawa a faɗin duniya. Ya ce a wannan lokacin gwamnati ta kafa tushe mai ƙarfi domin inganta tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa da kuma ba da dama ga hukumomi masu zaman kansu domin ci gaba ta hanyar shirin farfaɗo da tattalin arziki. Farfesan ya yi wannan jawabi ne a birnin Abeokuta na jihar Ogun yayin taron ƙungiyar tsare-tsaren ci gaba NCPD karo na 17, inda ya bayyana shirin zuba jari a matsayin abin da aka yi amfani da shi wajen fitar da miliyoyin 'yan Najeriya daga kangen talauci. Fitaccen marubuci Farfesa Wole Soyinka ya soki shugaba Muhammadu Buhari game da ikirarin da ya ce wa zaman lafiyar ƙasa ta fi bin dokokin ta muhimmanci a wurinsa. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya yi ikirarin ne a cikin jawabin da ya gabatar a wajen taron ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ya gudana a Abuja. Sai dai da yake tsokaci game da ikirarin na shugaban ƙasa, Soyinka ya ce hakan bai dace ya fito daga bakin shugaba ba. Haka kuma ya ce tarihin duniya a koda yaushe ya tabbatar da cewa bin doka da oda ne kaɗai hanyar tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Diyar marigayi MKO Abiola, Rinsola Abiola, ta fitar da sanarwar ficewa daga jam'iyyar APC. Rinsola Abiola dai ɗaya ce daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar APC. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Rinsola ta zargi jam'iyyar APC da kama karya da rashin biyayya ga ka'idojin demokuraɗiyya, inda ta ce jam'iyyar ba ta ba matasa damar shiga a dama da su. Rinsola ta ci gaba da cewa ta bayyana sha'awar tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, amma aka gargaɗe ta da cewa ta ma daina tunanin fitowa takara, kuma muddin ba ta biyayya ga abin da aka faɗa mata ba za ta fuskanci hukunci. Rahotanni na cewa ana ci gaba da gallazawa 'yan Najeriya a faɗin duniya duk kuwa da irin rawar da suke takawa a ɓangaren ci gaban demokuraɗiyya a duk duniya. Wannan dai shine makasudin wani gangami na bai ɗaya da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta shirya a duk faɗin Najeriya domin nuna turjiya da rashin amincewa da cin zarafin da ake yi wa 'yan jarida, musamman ta ɓangaren jami'an tsaro da 'yan siyasa. Mataimakin shugaban 'yan jarida Shehu Usman ya jagoranci zanga-zangar da aka gudanar a jihar Sokoto, inda ya ce wajen samo labarun siyasa ne na biyu mafi hatsari baya ga fagen yaƙi. Rahoton wani kwamitin kare 'yancin 'yan jarida da ya sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta 11 daga cikin 12 da aka fi gallazawa 'yan jarida a faɗin duniya.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai 'yan takara daban-daban da kuma jam'iyyu daban-daban, musamman da jam'iyyar PDP daga jam'iyyar APC, na ci gaba da nuna sha'awar su ta tsayawa takara bangarori daban-daban, ganin yadda jam'iyyun suka fitar da kuɗaɗen da za a sayi waɗannan takardu na tsayawa takara, musamman dai kama daga su jam'iyyun da gaba ɗaya, wanda yanzu haka ake ta zuwa a ci gaba da karɓa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda yake son jam'iyyar PDP da bai takarar shugabancin ƙasar nan, an ga ya zub da hawaye a ranar Juma'an nan. Ya ce ba komai yasa ya zub da hawaye ba, ganin yadda jama'a suka yi cincirin da musamman dai matasa suka sai masa wannan takarda ta tsayawa takara, wanda ya ce a halin yanzu abin dubawa ne, domin ya nuna cewa 'yan Najeriya, musamman dai matasa, suna buƙatar a kawo sauyi a cikin wannan tafiya da ake ciki kawo yanzu. To Ko ya 'yan Najeriya ke kallon wannan tafiya? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a juma'an nan ya karɓi bakuncin shugaban ƙasar Jamus, wato Angela Merkel, a fadar shugaban ƙasa. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin Theresa May, wato Prime Minister ƙasar Burtaniya, a kwana 2 da suka gabata. Wannan kuma shugaban ƙasar Jamus ta riga ta zo, kuma sun yi kuskure da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ganawa na wani sirri da suka yi na wani lokaci da ke sun yi wa 'yan jarida ƙarin haske kan waɗansu abubuwa da aka tauna baki ɗaya. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar Najeriya zuwa ƙasar Sin domin ganin cewa ya halarci wani babban taro da ake karo na bakwai tare da uwar gidansa Aisha Muhammadu Buhari. To koya ake kallon irin wannan tafiyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin yunkurin da ake na ganin cewa an kawo sauyi a cikin tafiyar da ake yi? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Batun da ya shafi hukunci da jam'iyyar APC ta yanke, musamman dai kan zaɓen fidda gwani na kai tsaye ko kuma a'a. Wani ya fashe baki kan al'amuran da kaje ka dawo, kuma shugaban wata ƙungiya ta farar hula, Ibrahim Garba Wala, wanda aka fi sani da Aiji Wala, ya ce kamata a kyala talakawa su zaɓi shugabanninsu a ƙasa, wato ma'ana a yi alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya.
Abin da al'umma ke so shi ya kamata a yi, saboda amma an gaza samun haka saboda wata makara da aka yi a baya. Makarar da aka yi a baya shine a lokaci tun tale-tale ana fa jin ƙorafe-ƙorafe daga jihohi cewa akwai gwamnonin da suka yi katutu, musamman bari misali da Kaduna. An san cewa akwai wani shimfiɗa akan taburman talakawa da aka yi na cewa ra'ayin wa'annan manya shi zai tabbata. To a nan yan jam'iyya sun yi ta ɗaga murya, maimakon a saurare su aka bari hakan ya ci gaba. To yau shine ya kawo ga wannan magana da ake yau. To amma akwai gibi na a gyara. Menene gibi na a gyara? Jihohi suna da iko su ce ga abin da za su yi, amma fa abin tsoro shine wa'annan mutane kalilan wa'anda suke daga ɓangaren ko a ce gwamna ko ɓangaren wasu suke ganin su sun riga sun riƙe mukarraban zaɓe, suna ganin za su ci karensu ba babbaka. Idan suka ce za su yi, ina tabbatar maka irin wannan zai iya kawo illa, domin ba hakan al'umma mafi yawa suke so ba.
Abinda al'umma za su iya cewa, tsoron me kuke ji ne da ba kwa so a yi delegate ɗin? Kun fi so a yi alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya?
A'a, ba tsoro muke ba, muna ɗaga murya ne saboda demokradiyya ce tasiri. Demokradiyya ba na mutum biyu ba ne, ba na mutum uku ba ne, demokradiyya na kowa da kowa ne. A jam'iyya idan babu demokradiyya daga cikin gida, kaga wato azanci a nan shi muna so ne ya zan cewa APC lallai ya zama wannan jam'iyya na kowa da kowa. Saboda haka ƙofar shiga dole a buɗe ta, a faɗaɗa ta.
Yanzu ku kuna zargin cewa wannan mataki da aka ɗauka na cewa jihohi su je su yanda suke so, walau alhaji bayan alhaji ko hajiya bayan hajiya, ko kuma su yi direct delegate, ku kuna zargin cewa kamar idan aka ce za a yi delegate ba za a muku adalci ba ne?
Wato abin da yake faruwa shine, na ɗaya, karfa ma mu shagala tuna. Ai ita uwar jam'iyya daga sama bata ce ta hana ba fa. Kada masu sauraro su yi wannan kalamai mummunan fahimta. Fahimtar da za a yi shine akwai daman a yi, amma in za a yi din ya san cewa ita jiha kar ya zama daga sama ne aka ce kada a yi ko kuma a yi. Ba an sake mata mara, jiha ta yanke hukuncin ta. To mun kira da muke a nan shine jama'a su yi amfani da wannan damar su zo su ce ga abin da suke so a yi. Wannan shine, kar ka manta, ba a hana ba, za a yi din. Yanzu ko Kaduna in suka dage suka ce za su yi, za su yi. Amma kada ya zan cewa an koma kawai an je an zauna ana tunanin wai wanda yake son kar a yi din shi zai zo ya sa a yi. Ba za a yi ba. Sai al'umma in sun tashi sun ce eh, lalle lalle ga abin da muke so.
To yanzu misali idan mafi akasarin su gwamnonin da suka ce su ba za su yi alhaji bayan alhaji ba, direct delegate za su yi, ya kake kallon makomar jam'iyyar APC? Misali yan majalisu da sanatoci da ake ganin cewa kamar mafi akasarin gwamnonin suna da saɓani da su, me kake ganin makomar jam'iyyar APC kenan irin wayannan jihohi, kamar yadda ka kawo misali ma da jihar Kaduna?
Ni abin da na sani shine duk mutumin da bai son ci gaban jam'iyya na APC yana neman ya cire A da C ɗin nan ya kawo P har ya kara da D ya zama wani abu daban, ba za mu yadda ba. Abin da ya kamata a yi shine mu haɗa kai mu tabbatar da cewa mu amince cewa APC tana demokradiyya. Mene demokradiyya? Tana ba wa kowa 'yancinsa. Ga majalisar zartaswa na tarayya ta ba wa jihohi su yanke hukunci. A nan muna so mu ga ita ma nan demokradiyya ta yi tasiri.
Ibrahim Garba Wala kenan, wani shugaban ƙungiyar farar hula mai rajin kare haƙƙin demokradiyya, ke tofa albarkacin bakinsa kan hukuncin jam'iyyar APC ta yanke na cewa akwai waɗanda ake ganin cewa za su yi a zaɓe ne na kai tsaye, hukumar ake ganin cewa ba zaɓe ne na kai tsaye, wanda ya ce shi a fahimtar sa kamata a ƙyale talaka, dukkan wanda yake da katin jam'iyya ya fito ya wannan takarar baki ɗaya. Abin da ya shafi maganar harkokin matasa a halin yanzu, Comrade Dauda Ismail ya ce akwai buƙatar a ƙarfafa matasa dama domin su tsaya daga ƙafafunsu don ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata.
A wannan wata tafiya ne wanda yake mai wahala sannan kuma mai sauƙi. Abin da sanin haka shine shi matashi duk inda ka gansa, inda ya amsa matashi, to wani mutum ne mai sadaukar da kansa. Don me?
Ya ga wanda bai kai matashi ba na ƙasansa ko kuma wanda ya haife sa wanda ƙarfinsa ya ƙare, ya za a yi samu jin daɗin rayuwarsa? Sannan shi kuma abin da zai yana matashi, menene zai yi shi ne zai determine ɗin ya zai ji daɗi bayan ƙarfinsa ya ƙare. Sannan kuma wani irin shiri lokacin da in ya girma ko kuma 'ya'yansa ya musu wanda za su samu sauƙi fiye da yadda shi ya samu, in har ya samu dama haka. Maganar da kai na maganar siyasa mai zuwa na 2019, gaskiya ne matasa dole sai mun cire wani abu. Na farko shine mu cire son zuciya da kuma ƙabilanci, sai kuma kwaɗayi. A duk lokacin da matashi za ka zama matashi wanda za ka zama abun koyi a cikin al'umman da kake tare da su, sai ka cire kwaɗayi, ka cire son zuciya, ka cire ƙabilanci. Ka daina maganar cewa wannan Kirista ne, wannan Musulmi ne, ko wannan Hausa ne, ko wannan Yoruba ne, ko Igbo. A'a, wani ɗaya. Mu kasance cewa eh lalle dukkanmu al'umma ne, 'yan adam ne, 'yan ƙasa ɗaya ne. Abin da ka yi, idan ka yi don ci gaban kanka ne, to haka nan kuma ka yi don ci gaban ɗan uwanka ne. Idan ka yi don wani ɗan uwanka wanda kuke zaune wanda ba addinin ku ɗaya ba ko ƙabilancin ku ɗaya, to wannan abin da ka yi na sharri zai dawo maka. Saboda haka lallai ne mu kasance mun so junanmu, komi namu ɗaya ne, muna zuwa makarantu ɗaya tun daga primary school, secondary school, tertiary institutions. Ba wani a ce wannan makarantar Kirista ne, wannan na Musulmi ne, ko wannan na Bahaushe ne, ko wannan na Igbo ne. A'a, ɗaya. Shi yasa in ka kalli kamar America wanda suka ci gaba shekara 200 suka wuce, ba wani abu ne.
To wannan tafiyar taku akwai 'ya'yan jam'iyyar APC, akwai 'ya'yan jam'iyyar APGA, akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP a cikin ku?
Duka da kwai su, amma duk wanda ka samu ya shigo ta zaka samu mutum ne mai aƙida, ya shiga siyasa ne ba don wani abu, saboda mai ita siyasa wani mataki ne na shugabanci.
Wasu za su ce, wasu za su tunanin cewa anya ba 'yan siyasa ba ne suke ɗaukan ɗawainiyar irin wannan tafiya taku domin biyan wata buƙata nan gaba.
Ai inda 'yan siyasa ne suke ɗaukan ɗawainiyar mu, da yanzu ba mu kai inda muka kai ba.
Ina kuka kai yanzu?
Yanzu mun yi nisa, don yanzu in fact ma a yanzu a haka a Najeriya gaskiya ba na tunanin da kwai state da sai kai uku zuwa huɗu waɗanda ba mu je ba, waɗanda ba mu da members. Kuma ba za ka zama members ba sai mun kasance mun bi profile ɗinka, mun bi history ɗinka tun daga primary school, secondary school har zuwa tertiary institution.
Comrade Dauda Ismail kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan muhimmancin matasa a Najeriya. Wakilinmu da ke majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ya yi taki kan batun da ya shafi inda aka kwana akan batun hukumar zaɓe mai zama kanta ƙasa da irin kuɗaɗen da aka ware mata da kuma irin ayyukan da ake so ta yi, musamman dai a zaɓukan shekara ta 2019. Ga abin da suka tare da wakilin Babangida Bangis Agaye.
Kamar yadda 'yan Najeriya suka sani cewar a dab da za a kulle majalisa farkon watan nan na Augusta, majalisun ƙasa sun tafi tare da wata takarda da shugaban ƙasa ya turo ba su tattauna a kan ta ba, na magana yadda za a sama wa hukumar zaɓe da ɓangaren tsaro kuɗaɗe, yadda za su tafiyar da ayyukansu, ma'ana yadda za su tafi da ayyukansu, musamman ganin zaɓen 2019 da ke tunkarar ita hukumar zaɓe, inda ita hukumar zaɓe ta yi buƙaci zunzurutun tsabar kuɗi har sama da naira biliyan 240 da 'yan ɗoriya.
Wannan kuɗin yanzu an lamunce musu cewa za a ba su kuɗin ko kaka?
Yawwa, to waɗannan kuɗaɗe da ita hukumar zaɓe ta buƙata, tuni majalisar da tare ta wakilai suka ɗore tsantse gumi da cece kucin cewa waɗannan kuɗi sun yawa. Kan wannan ne ma har aka buƙaci cewa ita majalisa ta dawo abinda ake cewa zaman gaggawa, ma'ana reconvening kenan, domin tattauna wannan magana. To shine a wancan lokaci an san ana cikin tsaka mai wuya na za a cire wani, za a kori wani, za a kaza. To amma sai aka tura magana zuwa ga kwamitocin da ke kula da su ainihin hukumar zaɓe na majalisar dattawa da wakilai. To waɗannan kuɗi ne ba su samu ba duka, domin akwai abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rubuto wa majalisa cewa ita majalisa ta san yadda za ta yi ta sama wa wannan hukuma ta zaɓe kuɗi har sama da biliyan 143, wanda Ya ce sun kakkara a wasu hukumomin da bai dace su kara ba. To a nan ya kamata maimakon a yi ita hukumar zaɓe wani kasafi na musamman ko kuma kwale-kwale kasafi da ake cewa supplementary budget, to su sama wa ita wannan hukumar zaɓe kuɗaɗe daga wasu ɓangarori. A lissafin shugaba Muhammadu Buhari biliyan 143. To wannan da ya tabbata su waɗannan kwamitoci sun amince da buƙatar shugaba Muhammadu Buhari na samawa ita hukumar zaɓe wannan kuɗi biliyan 143. Sai biliyan 45 waɗanda su yanzu ba a ce an kawo ƙarshen su ba, saboda ita majalisa ta ce bata ga yadda za ta saba wa ita wannan hukumar zaɓe waɗannan kuɗaɗe ba, domin buƙatun da ita hukumar zaɓe ta kawo domin a tattauna wannan magana ko kuma a sama masu wannan kuɗi, to gaskiyar magana ba wai abu ba ne na dole, don haka ba su ɗauki wannan buƙata ba. Amma dai buƙatar da shugaban ƙasa ya turo na biliyan 143, su kwamitocin hukumar zaɓe na majalisun sun tabbatar da shi.
To shi wannan zunzurutun kuɗin da suke buƙata, duk da yake su majalisu sun ce ba su ga hanyar da za su bi a samu wa'annan kuɗaɗen ba haka, to ya za a ya samo ma ita hukumar zaɓe wa'annan kuɗaɗen kenan?
Kamar yadda na sanar da 'yan Najeriya cewa biliyan 143 ɗin nan da ya tabbata, domin majalisun sun duba kuma sun rarrage wasu kasafin kuɗi na shekarar 2019, sun ba wa hukumar zaɓe waɗannan kuɗi. Kaga kuɗi sun samu. Saura biliyan 45 su ne ake takaddama a kai, wanda suka ce sai bayan dawowar su zama za su sake tattauna yadda za a yi a samu wannan. Kuma duk da haka ne, a cikin wannan kuɗi na biliyan 45 da ita hukumar zaɓe ta ƙara, ita hukumar zaɓe ta duba, ta tankaɗe da rairaya, ta duba dama, ta duba hagu, ta ce to yanzu ta sake rage sama da naira miliyan 200 da ɗoriya a cikin wannan kasafin kuɗi nan ba za ta ba wa ita hukumar zaɓe. Domin tambaye su mun ce me dalilin rage waɗannan kuɗaɗe, suka ce to akwai magana ta maganar ita hukumar zaɓe ɓangaren abin da ya shafi tallata jam'iyyu da kuma baiwa 'yan jaridu kuɗi da kuma baiwa hukumomin tsaro kamar 'yan sanda, civil defense, jami'an DSS kuɗi ranar zaɓe. To duk waɗannan su 'yan majalisun ƙasa na tarayya sun ce ba zama dole ba, sun soke wannan buƙatu da ita hukumar zaɓe ta turo akan wannan da ma makamantan irin waɗannan ayyuka wanda lokaci bai ba su dama sun tantance mana su ba.
Mustapha Haruna Malumfashi kenan, wakilin mu da ke zuwa majalisar wakilai tarayya, inda ya bi diddigin abubuwan da ke faruwa tsakanin majalisar wakilai da kuma majalisar ta da su da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, da kuma inda aka kwana da kuma inda ake shirin tafiya baki ɗaya. Shi kuwa shugaban jam'iyyar nan ta Labour Party, kuma shine shugaban gamayyar jam'iyyu a jihar Kaduna, Honorable Umar Ibrahim, wanda aka fi sani da Mai Raƙumi, ya karkar bayanansa ne akan batun da ya shafi mahimmancin jam'iyyu da ƙarfinsu a cikin siyasa, wanda ya ce lalle sai mutum a cikin siyasa sannan zai iya zama ɗaya daga cikin wanda za a takara baki da kuma irin abubuwan da suka je suka dawo.
Kuma illan nan ta dinga bayyana a fili ana ganin ta. Shin waɗannan illolin da suka har ya faɗa ma talaka har ya yarda yake gani na 'yan jam'iyyun PDP ne na baya ba su fitowa a nashi gwamnatin? Me yasa ba su zuwa su faɗa? Su masu neman shugaban ƙasa suna da wani abu ne da suke ɓoyewa da ya sanya ba za su zo su faɗa ba?
Wasu za su iya cewa to a kowane lokaci misali aka je ana jin ra'ayoyin talakawa, za ka ji su suna cewa fa su duk da yake ana korafi akan cewa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, duk irin ababen da aka zargi tsohon gwamnati da shi, ita a wannan gwamnatin ana kwatanta kusan irin wa'annan ababen haka, amma za ka ji su talakawa suna cewa su fa sun ji sun gani fa sai shugaban Muhammadu Buhari.
Eh, ai shi talaka kullum jami'an gwamnati da 'yan siyasa suna zuwa mashi a ɓoye ne, ba taɓa nuna ma talaka gaskiyan abin da ake so ya sani ba. Ita kanta jam'iyyar PDP ne ai ba gaskiya, ai ba jam'iyyar APC ne ai ba gaskiya take gaya ma talakan ba. Laifukan da take cewa jam'iyyar da aka kayar ita ta PDP din ta yi da sauransu haka, gaskiya ne? Ai ba gaskiya ba ne, an faɗe su ne. Saboda haka ni ma in na tashi sai in zo in faɗi naka laifin. In na tashi faɗa in ɗaya kai sai in ce 10. So in ka ce 10 ne, daga nan sai a zo a gani. Amma shin kai da kake so ka fito ka jagoranci talakan nan, ka zo ka nuna ma talakan nan kana tare da shi? Me kai ma talakan da zai yarda da kai? Kuma yaya kake zuwa ka samu talakan? Su waye da waye kasa a gaba da za su yi magana a maimakon ka a gurin talakan? An je in kana neman shugaban kasa ba za a ce ka shiga kowane lungu ba, amma su waye ka tasa a gaba waɗanda talakawan su suna sauraron su, za su yi ga musu, eh, wannan mutumin fa gashi, ka sa Buhari, su sa Buhari a skeli, kowanne a saka su a skeli.
Ina suke? Su waye ne 'yan takarar? A fito mana da su. Kamar misalin a nan jihar Kaduna ne, idan ka ce za ka fito ka yi takara, duk wanda ka fito da shi ya yi takara da Nasiru El Rufa'i, ka da shi zai yi, saboda ya fito fili miraran ya nuna baya tare da talaka. Talaka kuma ya san ciwon baya tare da shi. So duk wanda zai zo yana ihu an bashi kuɗin recharge card, ya shigo gidan talabijin an bashi dama, yana ihu yana sai malam, sai malam, ƙarya yake faɗa. In ya fita ya koma gefe guda, wallahi zai ce na abinci muke nema. Amma ya san irin abubuwan da aka yi wanda suka tauye mashi haƙƙinsa. Ya zaɓi Buhari, ya zaɓi El Rufa'i, amma me El Rufa'in nan ya yi? El Rufa'in nan ya hana Buharin ya yi abin talakan jihar Kaduna gabaki ɗaya. El Rufa'i ya hana shi ya mori abin da Buhari yake yi. Sauran jihohi suna yi.
To, mu dawo ga siyasar jihar Kaduna. Su sauran 'yan takarkarar da suka fito a jam'iyyu da dama, sun kana ganin cewa suna iya gwada kwanjinsu da jananan shi mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i har su maka da shi?
To, ka gaya mun mutum ɗaya a ciki wanda ya fi kowannen su rauni da ba zai iya kada El Rufa'i ba.
Amma inda ake ganin kamar za su fuskanci ƙalubale wurin buƙatar kai, wato kowannen su ba zai yarda cewa a tsira wani a matsayin dan cewa shine dan takara ba. Ana ganin kamar ba za su mara ba, duk wanda aka tsira cewa shine dan takara ba za su mara mai baya ba. Ana ganin kamar nan ne za su samu illa.
A wannan kuma ya rage nasu. Su mu abin da muke gaya musu, sauran jam'iyyu, ku zauna, idan kuna so ku fitar da mutum daga mulki, to ku fitar da wanda kun san cewa na ɗaya jama'a su shi suke so. Na biyu, ku tabbatar da cewa kun haɗa hannu ne. Idan ka kalle su, ina tabbatar maka abubuwan da za su biyo baya abubuwa ne na ban mamaki na kuma ban sha'awa. Amma ina tabbatar maka da Ubangiji, wannan gwamnati da ake da waɗanda suke kan gwamnati ɗin, El Rufa'i ya saki gwamnatinsa a hannun wasu mutane shawara kai waɗanda yake ba su san yadda za su gudanar da al'umman jama'a ba, ba su taɓa sanin ma ya ake gudanar da mulkin al'umma ba. Shi a matsayinsa na El Rufa'i yana da kyau, amma waɗanda ya sakan ma gwamnatin, in ka lura, ba shi ne gwamnan jihar Kaduna ba, kawai sunansa ne yake na gwamnan jihar Kaduna, amma waɗanda suke tafiyar da gwamnatin jihar Kaduna ba Malam El Rufa'i ba ne, ba Malam El Rufa'i ba ne, kuma ba su san jihar Kaduna ba. Su waye ne? Mun san su duka, daga sakataren gwamnatin da advisors ɗinsa da dukkan waɗanda suke 'yan jihar Kaduna ne, waɗanda suke cikin wannan suke gudanar da wannan gwamnati. Waye ba mu sani ba? Me suke yi na gudanar da gwamnati? Me suka taɓa yi? Me suka sani akan gudanar da gwamnati, kan harkan gudanar da gwamnatin siyasa ma tukuna?
Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi kenan, shugaban jam'iyyar Labour Party a jihar Kaduna, ke faɗa a lokacin bakin sa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa, musamman dai na jam'iyyu a halin yanzu. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Shugaban Majalisar Dattijai Sanata Bukola Saraki ya bayyana aniyarsa na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen 2019. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara bayyana nasu ra'ayika mabambanta kamar haka. Alhaji Abbas Baffa Talidi cewa ya ba ma goyon bayan tsayawansa duba da yadda talakawa ba sa goyon bayan shi. Awali mai siminti samu naka cewa ya ba ma goyon bayan shi ko kaɗan, mu sai Baba Buhari 2019. Stillman Mass Boy Malikawa cewa ya magana gaskiya, Bukola Saraki bai kamata a bashi daman takarar shugabancin ƙasar nan ba, saboda bai yi kama da shugaba da zai mulki Najeriya ba. A ra'ayin Sabi'u Abubakar Sa'id Malikawa Sarari, unguwar Tasulu Galadimawa. Shi kuma S Abubakar S Malikawa cewa bai kamata a ce wai Bukola Saraki ya fito neman takarar shugaban ƙasa ba, don ba talakawa ba ne damuwarsa. Shi kuma Alhaji Kabiru Highlanders cewa hakan ya yi kyau, da fatan PDP za su zaɓe shi, mu kuma talakawa mu yi mishi zagidar. Shi kuma Umar Idris bin Jauro da dariya ya fara a ce ha ha ha, sai ci gaba da cewa yanzu muka gane dalilinsa na barin jam'iyyar APC, Allah ya kyauta. Sako daga Umar Idris Waje mai Adiko, Jos South. Bashir Abdullahi cewa ya tofa a gaya wa 'yan Najeriya yawan su ba za su iya ja da Baba Buhari ba, Baba Buhari ai sai an shirya. Sako daga Bashir Abdullahi Zabarno Kawo, Kaduna, Najeriya. Muhammad Yaran Kirki cewa ya Saraki, 'yan Kwara ma ba su zaɓe ka ba, balantana mu, wallahi mu sai Baba Buhari. Shi kuma ɗan Asabe Westman cewa ya fatan alheri muke yi da neman taimakon Allah ya kawo mana wanda zai tallafa wa Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ko Ibrahim Idris Jos Rifle shi dariya ma kawai ya ce ha ha ha, sai ci gaba da cewa Saraki ba za ka kai labari ba. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan siyasa su zamanto masu gaskiya da adalci, su yi koyi da shugaban Ƙasa Muhammadu Buhari, a ra'ayin Ibrahim Idris Jos Refi. Shi kuma Yusuf Ibrahim Dukkan cewa ya tofa mu dai sai Baba Buhari insha Allah. Abubakar Dattijo Dahiru shi ma da dariya ya shigo ce ha ha ha. Shamwilu Ibrahim cewa mu dai muna tare da Baba Buhari 2019 insha Allah. Na anga Ahmad TJ shi kuma cewa mu dai ba ruwanmu da wani mai gaskiya ko mara gaskiya, fatanmu Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sako daga Ahmad Ahmad na anga gangaren Jos, jihar Plateau, Najeriya. Bulus Allah ya fi shi kuma cewa sai mai gaskiya, jihar Niger APC daram dam dam, kuma sai mun zaɓe ku 2019 insha Allah. Adams Abdullahi cewa ai ko gidansu ba za a zaɓe shi ba, balantana ƙauyensu. Hassan Nasir cewa dama haka abin yake, a gwada a gani, mai rabon ganin baɗi zai gani. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Kada ku manta, a duk sa'an da kuka tashi aiko da sakonninku, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a kowane irin madafun iko yake. Muna godiya da irin ra'ayoyinku da kuke bayyanawa mabambanta. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau, a madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe. Ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.